Magana akwai taukidi cikin taukidi a ciki. Wa innaka la'ala khulqi azim. Allah subhanahu wataala yake ƙara tabbatar da manzon Allah yana kyawawan ɗabi'u. Manzon Allah da kanshi yake cewa Allah subhanahu wataala bai aiko shi ba sai dan ya cika kyawawan ɗabi'u. Wato manzon Allah ne ya zo ne domin ya cika mutane kyawawan ɗabi'u. Ta yaya to wanda ya zama ma mutane wato ƙuduwa, wanda ya zama ma mutane misali, wanda ya zama ma mutane abun duba, wanda Allah subhanahu wataala ya umarni ni koyi da shi, mu bi ɗabi'unsa da halayensa, ya zama kuma shi yana da ɗabi'an murtake fuska? Abin da ya faru shine Usman bin Affan dama ya kasance Banu Umayya ne. To don haka sai ya musulunta. Musuluntan shi yana da sha'awan dama yan uwan shi ma Banu Umayya su shigo musulunci. Don haka ya tara yan uwan shi irin su Abu Sufyan da sauran mushrikai na Larabawa. Sannan ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo wajen. To bayan ya zo, kawai sai Abdullahi bin Ummul Maktum ya zo wajen. Wannan zuwan yasa sai Usman bin Affan ya ɓata rai, ya murtake fuska. Sai Allah subhanahu wata'ala ya fe ba ma manzon Allah labari akan abinda Usman bin Affan ya yi, inda yake cewa abasa wa tawalla. Wato Usman bin Affan ya yi obusi, ya murtake fuska, sannan ya juya ba ya ɓata rai saboda me? Makawo ya zo masa. Haka wannan yana magana ne akan abinda Usman bin Affan ya aikata, ba wai abinda manzon Allah yi ba. Amma abin da yasa aka ƙirƙiri cewa manzon Allah ne, ana so a ba ma Usman bin Affan kariya ne, saboda ya kasance Banu Umayya ne. Sannan Banu Umayya su suka yi mulki, don haka ba sa so a ce wani jinin su ko dangin su an yaɓa masa mummuna. In kun duba za ga duk banna da irin Yazidu yayi da Mu'awiya yayi, amma yadda aka yi ƙoƙarin a zayyana shi, a nuna cewa wani kyakkyawa ne, wani mai cikan kamala ne, wani waye. Saboda haka in dai za su yi ƙoƙarin su zayyana Mu'awiya da Yazidu, su nuna cewa mutane ne na ƙwarai, da haka ba wanda ya cancanta su fara zayyanawa irin Usman bin Affan. Da haka suka gwammace su ɗauke laifin Usman bin Affan su jefa ma manzon Allah, domin kawai su kare shi, su nuna cewa ba shi bane. Amma abin da ya faru mafi gaskiya kuma ingantacce daga littattafai na tafsiri ingantattu, ba na kire ba, littattafan tafsiri na gidan manzon Allah wanda ya'yan manzon Allah suka rubuta suka faɗa, ba manzon Allah ne ya yi ubusin nan ba, ba manzon Allah ne ya ɓata rai ba, Usman bin Affan ne. Ahmad Salisu Shamardali, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.